لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Zakariya Haruna Abdullahi, shugabar Almabruk Holistic Gallery and Traditional Clinic. Cibiya ce wadda ta shahara wurin bankaɗo da gano cututtuka kala daban-daban da kuma magance matsaloli akan abin da ya shafi wa'innan cututtuka, ta kuma shahara wurin aikata magunguna kala daban-daban, kama daga kan abin da ya shafi cutar sanyi maza da mata, cutar basir mai fitan baya ko mai tsiro, ko abin da ya danganci hawan jini ko ciwon siga, riƙewan gaɓoɓi ko rashin bacci, ko kuma matsala wadda ta shafi ƙwaƙwalwa da abin da yake da alaƙa da gaba ɗaya gangan jikin mutum. So da yawa mutane ba su san me ake ce ma sanyin ba, dangama a shekaru can baya idan har ka samu dattijo ka ce, "Baba, kana cutar sanyi," wallahi kawai sai dai inda Allah ya raba ka da shi kawai. Gani kawai zai kaman ka ce mai yana bin mata, so kuma ba haka ba ne. So da yawa cutar sanyi ana ɗaukan ta a yanayin zamantakewa na wurin zama, sannan ana ɗaukan cutar sanyi ɓangaren abin da ya shafi a wurin bahaya ko wurin magewayi. Ana ɗaukar cutar sanyi sakamakon irin ɗabi'a na abincin da mutum yake ci. Sanyin ba wani abu ba ne gaba ɗaya a maganin gargajiya, cuta kala biyu ce, ko ya zamanto ta sanyi ko ta zafi. Cutar basir cuta ce wadda take ta me ta zafi. Cutar sanyi cuta ce cuta wadda take ta infection, cuta ce wadda take ta me ta sanyi. So wannan a haka ake rarrabawa. So don haka mutane, in Allah ya so ya yarda, in dai da wanda yake da wani buƙata na dangane da abin da ya shafi wannan kai, kar ma ka sai maganin, ka kira mu mu maka bayani. In Allah ya so ya yarda za ka samu mafita. In nesa kake ma, in baka da bukatan a tura maka da magani, za mu iya gaya maka ga abubuwan da za ka yi amfani da su don mu samu maka da sauƙi. Taimako ne, namu ne kuma naku ne ga baki ɗaya, insha Allahu rabbi. Naku har kullun Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar mu manta, mai bukatan magani muna haɗawa kowane iri ne, zai kira wayoyinmu da muka saka, nambobin wayoyinmu da muka saka, mu yi magana da shi. In Allah ya so ya yarda, inda rabo mu ba shi magani, ya zamanto mu ne silan waraka a gare shi, zai samu. Abin da ba mu sani ba ba mu sani ba, wanda muka sani mun sani. Iya gamsuwarka da bayanin da za mu yi tsakaninmu da kai shi zai baka dama ka samu daman cewa eh, amincewa da mu, ka ansa maganin mu haka ya amfani da shi don neman waraka. Ga wanda yake cikin garin Kaduna, reshen mu yana nan a kan titin Isa Kaita, Gamji Plaza. In Allah ya so ya da namba GA2, a nan zai same mu. A koda yaushe muna budewa ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare, in Allah ya so ya yarda.